Yau ba da niyyar Raran nan ka zo yau ba, na ga kana baje shi
A'a, ai wato ina da ciwon Rarara gaskiya.
Ya kana da ciwon shi, na gane, so kake ka warke gaba.
Ina da ciwon shi saboda mutum ne wanda ya wadatu, ya tara, amma yana baƙin cikin wani da yake ƙarƙashinsa ya samu irin wannan wadatan da shi yake da shi.
Ya samu kuɗi da harkar siyasa. Kana ganin duk industry nan ba wanda ya kai shi a samun kuɗi a siyasance?
Ba wanda ya kai Ba wanda ya kai Rarara kuɗi. Duk ka rabu da media. Ba wanda ya, wallahi babu.
Babu. Gaskiya ne.
Kuɗi sirri ne, amma ba wanda ya kai Rarara samun kuɗi.
Amma aka zo harkar raba kuɗin nan.
Abun yauwa, abun matsalar da ni abin da yake ɓata min rai ɗin shine ni ba ɗan siyasa ba ne. Yana ɗaya daga cikin mutumin da ya banƙare ni ya shigo da ni.
Ta ƙarfi ka shiga siyasa. Ya shigar da kai siyasa.
Kuma ina kallon abubuwan da ake yi, abubuwan da ake samu.
Maka kau da kai.
Amma in gama wannan ɗinka, na yarda da kai 100% na baka amanar kaina. Saboda me? Saboda na farko dai zuwa gurina na farko a fan ɗina ya zo, ba abokina ko abokin siyasa ba. Masoyina ne, ina burge shi. Ya zo.
Kaga ka dole kai mai ɗau wannan yadda ka bashi, kana tunanin zai taimake ka.
Kawai sai na yarda da shi. Kuma na bashi wannan abotan, na yi trusting ɗin shi. Sai za mu yi abu irin wannan kamar yadda na gaya ma, ya ɗan tura min 200,000, sai na ce a wannan wata rana
Wataƙila za a yi babbar sallama.
Zai iya Yawwa, zai iya min wata hanya ko bai cire aljihun shi ba, yana da yadda zai yi min tun da shi yake da hanyar, ni ban da ita, shi ne kaɗai zai iya min.
Yana tara ma ne. Hanya da za ka ƙaru.
Bai bani ba. Bai yi min hanyar ba. Me zan yi? Sai in haƙura in yanke siyasar in koma yin sana'a ta da na fi wannan.
Dole ka je ya dole
Saboda ita harkar siyasar ma ita ta ƙara min ma maƙiya da baƙin jini.
Dama da ita aka san ka. Da baka shiga siyasar ba ma ba ruwanka da wannan tsarin.
Ba ruwana. Wallahi na samu maƙiya ne daga siyasa na taho da su, na dawo da su.
Ka san me ya shigar da mu siyasa? Lokacin Buhari ne fa muka shiga gadan-gadan. Ka san soyayyar Buhari ta ja mu.
An hana mu mu yi aikin mu ba?
Eh, aka hana mu mai aikin mu kuma babu kuɗi.
Mai aikin mu babu kuɗi, babu wani abu, shi ya kai mu dawa. To.
Da akwai masu taimakon mu.
Wannan. So amma sanda nake bin Rarara, ina iya haƙura da abin miliyan 1. Rarara ya isa ya kira ni ya ta roƙona kaza da kaza, eh, za mu je kaza da kaza, in aje wannan abin tafi, mu je mu gama mu dawo, ya tura min 300,000 ya ce a sha mai, za mu yi magana.
Ku tafi, ku tafi. Abin da aka samu
Ina tsammanin duk tafiyar da na yi da Rarara har rana mai kamar ta yau, daga lokacin da na fara bin shi muna yin sabgar siyasar nan, aƙalla zan iya yin tafiya 10 wani abu da shi. Duka a wannan Eh.
Dan har kun yi Nijar ko? Kun yi tafiyar Nijar ɗin nan ta Bazoum ne?
Eh. A wannan duka daga Najeriya har Nijar ɗin. Za mu yi maganan nan, har yau maganan da ba a yi ba kenan.
A in an je an dawo.
In an bani na man nan an ce ga wannan ka sha mai, za a yi magana.
Eh, za a yi magana an dawo.
Abin da sallama kenan. Bai taɓa wuce naira dubu ɗari uku ba.
Ɗari uku, ɗari biyar ba. Ba kai ɗari biyar ba.
Wallahi bai taɓa bani naira 500,000. Ina faɗa mutane suna gani kamar ƙarya ne.
Ah, mu mun sani.
Kai ka yabe shi, ya maka abin yabo, ba kai laifi ba. Ni kuma in zagi ne in zage shi, ya cutar da ni.
Mena?
Siyasa ba ko?
Shi ne za mu shiga yanzu.
Okay.
Ai mun shiga siyasa. Ina so mu taɓo, kaza ina so, kaza mun yi ƙungiyar 13-13.
Lokacin da nake tare da
Da yawa mutane suna sauraro su ji daga bakin mu ko experience ɗinmu na 13-13, tunda ana ta sababbin ƙungiyoyi. Wataƙila da mun gaya mutane a lokacin, kana ganin za a fuskance mu ko kuma mutane za su ce wataƙila hassada ma muke yi ko. Ni ka san abin da na yi tunani, da mun yi da wuri, ko da yake dai Allah haka ya tsara tsarin shi. Ka san da aka yi tashi kafa ƙungiyar 13-13, akwai abubuwan da da yawa dukanmu bayan an ruguza ta muka yi shiru da bakinmu. Muka ƙi faɗa. Wala Allah da mun faɗa wasu mun ɗan ba su idea za su kiyaye.
Bayan ina ganin dukkanmu da muka fita 13-13. Rarara bai daina amfani da 13-13 da mu ɗin a cikinta ba, ba ma nan ɗin amma yana amfani da ita.
Ba ma ciki ana amfani da Tunda ai ba mu fito officially mun ce mun fita ba.
Mun ce mun fita ba.
Eh.
Kawai fita muka yi salin alin.
Ka san za ka tuna abin da ya sa muka fita?
Kai, gaskiya ni da ba zan iya tuna.
Ni dai na san an da muka fara ta, ka san Baban Chinedu ne ya encouraging ɗin mu shigo, shi ya dinga kira mutane, kira kaza, ga tsari ne za a yi na taimakon juna da taimakon mutane.
Eh.
Duk na ga yanzu shi ake yi a wannan sabuwar jam'iyyar, da dai bayanan da aka yi da yadda za a je neman kuɗi da percentage na ƙungiya da kuma percentage da za a ce wanda ya nemo harka zai sai kan ba su. Allah sarki, Nura M Inuwa nake tuna. Nura M Inuwa zai an je aka yi hoto jita ka shigo ya halaka. Wai aka ganka kawai a TV ya halaka.
Ya halaka.
Zan kira Nura M Inuwa ku ji labarin ya halaka a gurin shi next episode.
To shi ya halakan nan, in dai aka ganka a bidiyo ko hoto ka halaka. To yanzu na ga an halakar da mutane da yawa. So ina ga abin da ya kawo siyasa ce gaskiya. Da aka fara ta.
Idan muka ce za mu ɗauko takardar da muka yi MOU na 1313, muka maka shi
a kotu, wallahi muna saboda
wallahi azim sai mun yi sai mun yi winning Amma me ya duniya kuɗi?
za mu yi winning case a kan shi sosai. Ba Eh, shi sa na ce maka ai abin da mu muka jure muka ki faɗa saboda mun san abubuwa da yawa mun fi ƙarfin shi muka kawo da kai.
Ƙwarai kuwa.
Na yanzu da yake tafiya da su ba lallai su yi wannan juriyar ba.
Ba za su yi ba, duk yawan duk inda aka ce maka ba za a fahimce ka ba, ko waɗanda su fahimce ka.
Ko yaya ne?
Musamman waɗanda suka san in kai magana ba sharri kake ba, ba ƙarya kake ba. Ni yanzu a wannan masana'anta duk yadda maƙiyi ya kai zai fito ya challenge.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku.
Ina in na faɗi magana ya ce ƙarya ne, a cikin zuciyarsa Ya san ni ba ƙarya nake, ya san ba ɗabi'a ta bace.
Ya san ba haka. Shi sa kana wata magana kwanaki ai na fito na ce da gaske ne.
Eh.
Saboda wasu za su ga kamar a'a da mu ne zai.
Eh, kuma kuma kaga mutane da yawa wasu waɗanda ba su yadda ɗin ba da kai magana sai suka ce a'a.
Ina ji na ce.
To kenan duk abin ma da na faɗa gaskiya ne.
Hakan.
Kana yi kuma Fati Nijar ita Ta fito ta yi wannan.
Zai mata yi.
So to haka ne zai yadda kai magana shi maƙiyinka ba za ka taɓa burge shi ba. Kuma gaskiyarka har abada shi ƙarya ce.
Ko menene Shi a ƙarya ce.
So ba za ka burge shi ba. So in za ka yi magana kar ka kula shi. A'a, ni ba wani ƙungiya da nake. Kuma ni ba wani jam'iyya da nake, ni jam'iyyu nake yi. Duk wanda na ga mutum, yadda na ga mutum zai taimaki talakawansa da mutanensa, shi zan yi, zan ba shi gudunmawa ko ya bani kuɗi ko bai bani kuɗi ba.
Ba ka bi wani mutum ba.
In ya bani kuɗin ina so, amma zan iya ba shi gudunmawa ba tare da na je gurin shi ba ma, sai dai ya gani a midiya.
Gudunmawa. Daga nesa.
Sannan kuma ba zan sake bari wani ƙato ya ja ni ba, saboda abu ne za a zo a gaya maka. Na farko ina da matsayi biyar. In na sa Ali Jita zan zama matsayi 10. In muka je kuma, in na je ni kaɗai za a bani miliyan 10 ne. Amma in na tafi da Ali Jita za a bani miliyan Yawwa.
100 ko 200 ma.
To da in na je za a bani miliyan 10, na je da Ali Jita an ban miliyan 100. A adalci na, idan na ce na ɗaya adalci na baka miliyan 20 na zalunce ka.
Gaskiya ne.
To amma irin waɗanda suke jagoran mu muke yadda ba fi suna suka fi mu ba, Ba ɗaukaka ba, kawai daraja ko wani abu.
Ba ɗaukaka ba. Wani.
Abin a nan shi an yi ɓari kawai an ture shi ya warkaje, a'a. Abu ne da yake fila ne ya ɗan sai can ya ɗan ɓalle, can ya ɗan ɓalle, can ya ɗan ɓalle, can ya ɓalle. Wata rana kawai sai ga ya larara ya zube duka. Bari in yi misali da Lawan Ahmad. Lawan Ahmad ya dage ya yi nema wa kansa kariyar da
Kariya ta fim ta series yana ɗaya daga cikin manyan series da ake alfahari da shi a arewa da ya fara shi.
in ya riƙe ta yadda ya samu
Ina ya taɓa ka ne sosai? Me ya faru? Na taɓa ban labari. manta ne.
Ya dai yake dai ina yaro amma dai akwai abubuwan da nake iya tunawa.
Kana ɗan me memory da ka riƙe a lokacin?
Abin da na riƙe shine a lokacin da abin ya fara, an yi na farko, a na biyu ne shine wanda ya tarwatsa komai. So lokacin da abin da ya fara, ni dai kawai na san an ɓoye ni a ɗaki. Aka yi kusan kwana ɗaya ne ko biyu muna cikin ɗaki.
Kwana ɗaya da yini ina ga.
Eh, to sai aka fara ƙona gidaje har aka zo Wajen gidanmu.
wurin gidanku.
Sai wani ya zo ya fito da mu, ya ce za mu shiga rijiya. Sai wani ya ce a'a, ai in suka zo suka shigo gidan ma, rijiyan ma dutsuna suke ɗauka suke jefawa. Sai ce kawai mu fita ta katanga mu shiga cikin gari. Muka tsallaka, aka tsallaka da mu katanga muka shiga cikin gari. Da ni da wata kaka ta Hajiya Yalwa, Allah ya jikanta.
Ita ma ta katangar ta bi.
Ita ma ta katangar ta bi. Muka to ba ita ta haife ni ba amma ni riƙo na.
Ita ta riƙe ka.
So ta kama hannuna da wani ɗanta Baba Ɗanladi muka bi cikin gari. So an riga an ci mu da yaƙi.
Okay, ba musulman duk ba su nan, Hausa ba.
Ai an kashe na kashewa.
An gama. Sun fi yawa ne?
Eh, ai sun cinye garin da yaƙi. Babu wani saranda kawai aka Wanda zai fito Yawwa.
Kawai aka yi, eh. Kuma suna bibbi ɗaɗɗai suna kashe mutane.
Muka zo wani guri kawai muka gansu sun tare. Sai.
Sai suka ce maza su ai mata su wuce da yara. Ni sai na tsaya, kuma ina tsammanin a lokacin ban fi shekara
10 ba ko sha biyu.
10 Ba. 92. Ban fi shekara 10 ba. Sai na to na ga dan hajjin ya tsaya ne ma, sai na tsaya. Ita kuma ta wuce, tana juyowa ta ganna na tsaya, ta kawai ta sake dawo.
Ta kama nan.
Kama ni. Tana ji tana gani ɗanta babba ne, ba ta iya tafiya da shi ba. Ta ja ni ta fita da ita. A gaban mu suka fara musu aiki. Wallahi kaf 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 kaf.
Da adda.
Suka kora mu. Muka tafi. Akwai dama rigimar akan wata sabuwar kasuwa ce.
Akan kasuwa.
To sai suka tara duk wanda suka, duk 'yan zango, maza da mata, yara da manya, sai suka tara su a kasuwa. A lokacin ba zan manta ba, ita Hajiya Yalwa tana yin kuli-kuli. Kuma Eh, a gida ake zuwa a saya.
A kasuwa take kawa.
So ko wani mutum da yake zuwa siyan kulikulin, in ya zo zai tambaye ta irin tuwo da me da me da ake zuba a kwano, suna zuwa su ɗauka su kai wa aladu. To ni na gane shi.
Dan Katafa ne, eh.
Eh, mun zo kan wannan ɗin sabuwar kasuwan, kawai na gan shi ya zara wuƙa. Kawai ya ce, "Shegiya, ku ne kuna haifan masu gudun garin," saboda ɗanta yana da rufin asiri. So kuma ya san shi, ya san ta, ya san gidan da take, ya san cewa ɗanta yana da kuɗi.
Yana ma zuwa ya sayo.
Ya ɗaga ya haka da wukan kamar zai caka mata, me ya zo zuciyar shi, sai ya juya kawai sai ya mare ta da shi. Ta yi ƙara, ya ce, "Wuce."
Bai dai ƙyale ta, maybe ya tuna wannan.
Ƙyale ta. Kuma sai muka shiga cikin rababbun mutane na wannan, mun duka mun yi kneel down.
Kun yi saranda. To lokacin ba sojoji duk ba su zo ba, ba 'yan sanda.
Ba su zo ba.
Sai da aka yi kwana 2 ana
Ai da muka yi kneel down ɗin ma, fetur suka ɗauko. Suna ta watsawa, suna ta watsa mana, suna ta watsawa ta ko'ina ta ko'ina. A lokacin da suke watsawan ne kawai sai muka fara ganin tear gas. Pap pap pap, eh, suka fara.